Ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya jarabta da waɗannan ayyuka waɗanda suke ba su da kyau, fal yastatir, ya sitirta ma kanshi, kai ya zo ya yaɗa. To aka hana kuma kai ɗan wanda ka tsinkayo aibin ɗan uwanka, ka je ka rinka yaɗawa kana fallasa shi. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya masu mummunan alkawali waɗanda suke aikata haka. Mummunan alkawali shine in ka rinka yaɗa aibin ‘yan uwanka, to sai kau Allah maɗaukakin, in ka rinka bibiya aibin ɗan uwanka, sai kau Allah Maɗaukakin sarki kai ma ya rinka bibiya aibinka. Sannan in kuma Allah ya bibi aibinka, to Allah zai kunyata ka a cikin gidanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce. Don haka mawakin Larabawa ya ce, in kana son ka rayu, idza shi'ta an tahya saliman min al-adha wa dinuka mawfurun wa irduka sayyinu. In kana son ka rayu ba tare da ka samu cutarwa ba, addininka yana cike, mutuncinka yana kiyaye, lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, kakka yarda ka arbata al'aurar wani mutum da harshenka, fa kulluka auratun, dan dukkanka al'aura ne, walin nasi alsunu, su kuma mutane suna da abin da za su faɗa. Wasu daga cikin magabata ya ce akwai wasu mutane wanda suke suna da aibobi, lokacin da suka kame daga faɗan aibobin mutane, sai Allah ya suturce aibobinsu. Waɗansu mutanen kuma ba su da aibobin, amma sai suka rinka bibiyan aibobin mutane, mi wane ke yi, mi ya aikata, mi kaza. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su, suka samu aibobi wanda mutane za su faɗa a gare su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya san wani abu na wani mumini, sannan ya sitirta shi ga wannan muminin, to Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya sitirta mashi mummunan aikin shi ranar tashin alkiyama. Amma abin da ke faruwa a zamani na yanzu,